Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, 24 ga watan 11 na shekara ta 2023. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. A cikin labaran za ku cewa gwamnan Yahaya Bello na jihar Kogi ya ƙarƙama asusun gwamnati gabaki ɗaya, inda ya ce a dakatar da shi. Sannan kuma jam'iyyar NNPP ta shirya wani zanga-zanga da za a aiwatar a jihar Kano a ranar Asabar, in ji APC. Bola Ahmed Tinubu ya naɗa sabon kwamishina a ƙungiyar REMAC. Daga bisani dai Abba Kabir ya ƙara garzayawa kotun ɗaukaka ƙara, yayin da shugaban PDP ya yaba wa Ganduje, inda ya ce Ganduje ɗan baiwa ne, sannan kuma masanin siyasa ne na haƙiƙa. Solomon Lalong na shirin rabuwa da fadar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. Mai sauraro, kasance tare da mu a cikin labaran namu na safe. Muna ba ku labaran ne cikin nutsuwa da kuma annashawa, inda za ku cewa gwamnatin tarayya tana ƙoƙarin ganin cewa ta faranta wa 'yan Najeriya rai. Sai dai daga bisani wasu al'amura sun nuna cewa gwamnatin tarayyan na shirin dakatar da wasu albashi na watan Disamba a wasu ma'aikata 2,000 da ɗauriya, inda jama'a dama da tsokaci na ganin hakan zai iya shafan al'amuran da halin da kuma Najeriya take ciki, inda suka ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta duba irin halin da al'ummar Najeriya take ciki, bai kamata a aiwatar da wannan ƙuduri cikin gaggawa ba. Daga ƙarshe jam'iyyar NNPP ta amince da buƙatar Atiku Abubakar na kiran jam'iyyun adawa su haɗe kai ɗaya, sai dai jam'iyyar ta gindaya wa wasu sharuɗa wanda ta ce ta bayyana cewa dole Atiku Abubakar ɗin ko kuma jam'iyyar PDP ta bi, inda ake ganin wannan sharuɗa sun yi tsauri. Jigon PDP ya bayyana wasu ɓoyayyun bayanai, inda ya ce shugaban APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ɗan baiwa ne. Ya ƙara cewa Abdullahi Umar Gandujen yana ƙoƙari, sannan kuma Abdullahi Umar Ganduje mutum ne masanin siyasa, inda ya ce tamkar Obasanjo haka yake a siyasa. Ya kuma ƙara da cewa Ganduje ya yi matuƙar ƙoƙari, inda yake ganin cewa rashin irin su Ganduje a cikin siyasa tamkar hatsari ne. Sai dai wasu na ta tsokaci ganin yadda ɗan PDP ya fito yake wannan bayanai na wajen yabon Umar Abdullahi Ganduje. Sai dai jama'a suna ta cewa hakan bai dace ba, bai kamata kana wani jam'iyya ka zo kana ƙara yabon wani shugaban wata jam'iyya ba, tamkar kana bore a jam'iyyar ka ne.
Majalisar Dokokin Ƙasar nan. Lalong, wanda ya yi wa'adi biyu na matsayin gwamna a jihar Filato, ya yi takara amma ya zaɓe ranar 25 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki. INEC ta bayyana Napoleon Bali na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen, sai dai kuma Lalong bai gamsu da sakamakon zaɓen ba, inda ya garzaya kotu wadda ta amince da nasarar tasa. Daga ƙarshe dai kotun ɗaukaka ƙara ta kuma tabbatar da hukuncin da kotun ta yanke, inda ta bayyana cewa ƙuri'un da aka kaɗa ga ɗan takarar jam'iyyar PDP sun saɓa wa doka. A jiya Alhamis ne dai Lalong ya ziyarci shalkwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ke Abuja tare da waɗansu mukarrabansa domin karɓar shaidar zaɓe, inda kwamishinan ƙasa na hukumar ta INEC Muhammad Haruna ya miƙa masa takardar shaidar cin zaɓen. Matakin nasu ya nuna cewa zai yi murabus daga mukamin sa na ministan ƙwadago, wanda ke cikin rudani a sakamakon fafatawar da ake tsakanin shugabanni na ƙungiyoyin ƙwadago da kuma gwamnatin tarayya. Gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta gaji mataccen tattalin arziki daga magabatanta. Soludo, wanda ya bayyana hakan a daren jiya a gidan talabijin, ya yi lokaci ne dangane da manufofi na bankin ƙasa CBN. Ya bayyana cewa wannan gwamnati ta gaji mataccen doki ne wanda yake tsaye, kuma mutane ba su gane cewa ya mutu ba. Soludo, yayin da yake bayyana irin rawar da ya taka wajen fasali na tsara manufofi akan harkokin kuɗi lokacin da ya jagoranci babban bankin na ƙasa tsakanin shekara ta 2004 zuwa shekarar 2009, ya zargi bankin CBN da rashin ka'ida wajen buga harkokin kuɗaɗe. Ya kuma bayyana cewa bisa ga doka bankin a shekara dokar bankin ta shekara ta 2007, CBN ba zai iya baiwa gwamnatin tarayya tallafi ko rancen kuɗi na sama da kashi 5 na kuɗaɗen shigar da yake samu ba, musamman a shekarar da ta gabata. Amma babban bankin ya gaza bin dokar, wanda hakan ya haifar da tsarin hada-hadar kuɗi da ke cikin rudani a halin yanzu.
Waɗansu 'yan bindiga sun kai hari unguwar Mbappe da ke cikin ƙaramar hukumar Buhari a babban birnin tarayya Abuja, inda suka kashe wani mazaunin gari tare da yin awon gaba da waɗansu mutane guda takwas, ciki har da shugaban yankin na GRA. Al'ummar garin dai sun tabbatar da cewa al'amarin ya faru da ƙarfe 9 na dare a unguwar GRA da ke wajen garin na Buhari, inda maharan waɗanda yawan sai kai 30 sun kai farmaki a akalla gidaje guda shida, ciki har da gidan basaraken yankin. Wata mazauniyar unguwar dai mai suna Josephine David ta bayyana cewa basaraken Peter David, wanda ya kasance dan uwanta, an sace shi tare da matarsa tare da 'ya'yansa guda uku a dan ranar Laraba. Rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja da sauran hukumomin tsaro a Abuja ba su ce ufan ba dangane da wannan sabon hari.
Al'ummar dai sun koka ne ganin yadda aka kai hari a cikin garin Abuja, inda suka kara da cewa ko a makon da ya gabata an kai wani mummunan hari yayin da aka sace wani mai anguwa, sai dai jami'an tsaro har yanzu ba su fidda wani bayyanannen al'amari a kai ba. Sai dai jama'a na tsokaci na kuma tofa albarkacin bakin su ganin yadda abin ke ƙara ta'azzara jama'a a cikin garin Abuja, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnati ta sa lura ko kuma ta sa CC kyamara a dukkanin faɗin lunguna da saƙo da ke yankin Abuja, inda suka ce birnin tarayya ma ana kai hari, balantana ƙananan hukumomi. Ya kamata a gwamnatin Najeriya ta mai da hankali kan lamarin tsaro, yayin da kullum abin ƙara ta'azzara yake yi. Da dai muna jin labarin satan mutane a bayan gari ne, yanzu ya fara shigowa cikin birnin tarayya Abuja. Mutane da dama suna ta kwashe kayansu da ƙauyukan da ke kusa da Abuja, inda suka ce yanzu harin da ake suke fara jin labari a nesa nesa kamar irin Zamfara, Sokoto, Kaduna, ya fara zuwa cikin birnin tarayya. Sun ƙara da cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan al'amari bisa ga yadda abin kullum ke ƙara haɓaka. Sai dai suna tofa albarkacin bakin su gani yadda suka ce gwamnati suna ƙoƙari wajen ganin cewa ta shawo kan lamarin tsaro a faɗin Najeriya. Sai dai wani na ganin hakan bai dace ba, inda gwamnati ya kamata aiwatar da shi ne a hukumance. Bai kamata duk lokacin za ta kai wani farmaki ko sumame ba ta yi ƙoƙarin sanarwa, domin hakan ke sa 'yan ta'addan ke tserewa daga maɓoyarsu.
A ƙasashen ƙetare, ana tsammanin tsagaita wuta na kwanaki 4 da aka daɗe ana jira a yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hamas nan ba da jimawa ba. Za a fara tsagaita wuta ne da yana wucin gadi da ƙarfe 7 na safiya agogon ƙasar, kuma za a sako rukunin farko na mutane guda 13 da Hamas ɗin ta garkuwa da su da ƙarfe 4 na yamma, a cewar masu shiga tsakani na Qatar. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Hamas da za ta saki mutane guda 50 da aka garkuwa da su a Gaza cikin kwanaki 4, sannan Isra'ila za ta sako fursunonin Falasɗinawa guda 150, za kuma a bar waɗansu ƙarin agaji zuwa Gaza. Da dakatawar dai za ta kasance irin ta farko tun lokacin da aka fara ƙazamar rikici na kusan makonni 7 da suka gabata tsakanin Isra'ila ɗin da ƙungiyar Hamas.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya sha alwashin kawo ƙarshen shigo da tataccen man fetur daga ƙasashen waje nan da watan Disamba na shekarar 2024, domin dukkanin matatun man Najeriya za su fara aiki a lokacin. Babban jami'in kamfanin NNPC Mele Kyari shine ya bayar da wannan tabbaci ranar Alhamis a lokacin da ya jagoranci jami'an kamfanin zuwa wata ganawa da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Kyari ya kuma yi hasashen cewar kamfanin mai na ƙasa zai bunƙasa kuɗaɗen shigarsa zuwa naira tiriliyan 4.5 a ƙarshen shekarar 2023 da muke ciki, inda ya ƙara da cewa za a kammala aikin gyara matatan mai ta Fatakwal a ƙarshen watan Disambar bana. A wajen ganawar da 'yan majalisar sun yi kira da mayar da matatan man Najeriya zuwa wani kamfani na haɗin gwiwar 'yan kasuwa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, waɗansu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ƙanana nan daga tushe akalla guda 16 za su ziyarci, wato daga jihar Kano kenan da kuma cin jihar Oyo, za su fafata a gasar cin kofin nan da za a ƙaddamar ta NLO wanda za a fara a wannan rana ta Juma'a. Rahotanni sun tabbatar da cewa dai za a buɗe gudanar da gasar ne domin fafatawa tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa tun daga matakin farko guda akalla 16 daga jihar Kano da kuma birnin Uyo, inda birnin Uyo kenan Akwa Ibom, inda ake sa ran za a fafata wasan, kuma za a kaddamar ne a filin wasa na Uyon da ƙarfe 10 na wannan safiya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To hasashen ya nuna cewa da yardar Allah Tsanyawa da ke Kano da Zaria a jihar Kaduna za a fuskanci ne na rana akan ma'auni na 36, yayin da jihar Gombe da Maiduguri kenan a can jihar Borno za a fuskanci ne zafi kan ma'auni na 37, sai kudancin ƙasar nan da suka haɗar da Auka a can jihar Anambra da kuma Kalaba a Cross River da za a fuskanci ne cida a kan ma'auni na 31, sai Ikeja a jihar Lagos da Abeokuta a jihar Ogun da ake sa ran za a ci da can ma kan ma'auni na 30 da 31, yayin da ƙasashen ƙetare Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Soweto a ƙasar Afirka ta Kudu ake sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'auni na 22. To madalla mai sauraro, abin da ya samu kenan a labaran na barka da asuba na wannan safiya, amma kafin mai salama akwai maimacin kanin su. Tun da farko dai a cikin labaran na barka da asuba an ji cewar har yanzu tsugune ba ta ƙare ba a jihar Kano, yayin da jam'iyyun siyasa na NNPP da kuma APC suke shirin gudanar da wata zanga-zanga a ranar Asabar. Minista Lalong ya karɓi shaidar zama sanata, wanda ke nuna cewa zai iya barin majalisar ministocin shugaba Tinubu. Gwamna Soludo na jihar Anambra ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Tinubu ta gaji mataccen tsarin tattalin arziki. A ƙasashen ƙetare, Isra'ila da Hamas na shirin tsagaita wuta na kwanaki 4. Ribar jaki yawancin kwana, ribar jaki yawancin kwana, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Kolawole Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Muhammad Fadil Salihu da ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku, da kuma Kamaluddin Muhammad da ya tallafa.